To duk yadda aka yi da hannun iyayenta. Idan alkali ya tabbatar cewa kana ci da ita, kuma alkali bai kama ka da laifi na rashin ciyarwa ba, bai kuma tuhume ka da lalle ka dinga kawo kaza ba, bai kuma ɗora maka ba, iyayenta sun ƙi kula ka, to duk yanda aka yi iyayenta suna da hannu a tsakaninku. Akwai wani abu tsakaninku da iyayenta. Kuma mata ne a tsakani, ba wai maza ba. Dan mata su ne kullum Ummul haba'isin rikicin aure, ba maza ba. In ka ga namiji ma ya shiga rigimar aure, to sako shi akai, ba yin sa ba ne. Da haka yanzu abin da za ka yi shine sai ka tsaya ka binciki meye dalilin su waɗannan, sai ka tura ko wata mace ta binciko ma, ko wani babba ya je me ake ciki ne. Alƙali ya ce ya ba shi biko, kuma ya tabbatar cewa yana ci da ita, kuma an zo ta ƙi dawowa, me dalili? A je a samo labari sai a gano. Amma duk yadda aka yi, iyayenta suna mara mata baya akan abin da yake afkuwa. Kuma ba za ka iya sanin dalilin da yasa suke ba sai an samu mace za ta binciko ko namijin da zai je a saurare shi. To ai ta mace ai ba ta iya sakewa ta faɗi komai kamar za ta faɗa wa 'yar uwarta mace. Da suke cewa ciwon mata na mata ne ko ciwon mace na 'ya mace ne. Ai ba mai ƙin mace kamar mace a duniya. Amma kuma babu wadda mace za ta saki jiki ta gaya mata damuwarta kamar mace. Babu. Ta fi sakewa ta gaya. An kaga ta gaya wa wani namiji, to ko dai malaminta ne, ko bokanta ne, ko kuma wani wanda ya nuna yana ƙaunarta ko yana tausaya mata. To shi za ta gaya wa abin da yake damunta. To da haka dole ne sai an binciko irin waɗannan. Ita mace ce za ta iya samo waɗannan abubuwan ai. Kaga ko a yaƙi ya dole sai da ba wani yaƙin duniya da ake da ba mace, ko an ganin ta ko ba ganta ba.
Sosai ma kuwa.
Kowane yaƙi a duniya akwai mata a ciki, ko ba su fito fili ba ko sun fito. Yawwa, kuma duk wani abu da kake neman zurfinsa sosai ka san shi, to sai ka sa mace a ciki. Na farko dai ba ruwanki. Yawwa, shawarar farko kenan. Babu ruwanki da sallarsa, da yana sallah baya sallah, yana zuwa masallaci baya zuwa masallaci, yana yin mai kyau ko mara kyau, babu ruwanki. Ki ci gaba da sa 'ya'yanki su tafi masallaci su yi jam'i. Ki ji 'ya'yanki a jika, ki gina su akan addini. Ba ruwanki da harkar mijinki a ibadarsa. Kawai in ma kina son ki masa magana, ki bari sai kuna cikin nishaɗi. Sai ka ce, ni akwai wata magana da nake so in gaya maka, amma kuma ban san yadda kai za ka fahimce ta ba. A kamar me? Ni abin da ke tsakaninmu, ka ga dai mu mun san cewa ba koyaushe kake zuwa masallaci ba. Ko mun san cewa yadda kake sallah kai ka san yadda kake kayanka. To amma mamakin da nake, ya aka yi abin ya fita waje, ni shi fi damuna. Shi kenan, ta ƙyale shi iya nan.
Da hikima.
Eh to ai shi kenan, shi kuma me yake nufi? Kawai kai ma ka san me nake nufi. Ya aka yi wani a waje ya san halin da muke ciki mu cewar a'a kana zuwa masallaci ba ka zuwa masallaci, kuma kai kana yin sallah ka yadda ka ga dama. Ya aka yi aka san wannan? Ni shi ne fi damuna, ya aka yi kamar wannan abin har ya je wajen ma aka sani. A rabu da mutane su yi abin to shi kenan. To daga nan wannan ta gama sa masa dafi. Abin zai dinga damunsa, su waye suka faɗa, a ina aka faɗa. In ya matsanta mata ce, ka san mu mata labari baya ɓuya a wurinmu. Eh to ai rashin mai yiwuwa daman ɗabi'arsa ba ta hira ba ce asalin. Amma ba za ki gane ba saboda ba a zaune yake a gari ba. Da haka yanda ya dawo ne kika fahimci cewar shi ba mai zance ba ne. Kuma a wancan lokaci ƙila ko lokacin da kuka yi aure, al'amuran zumuɗin auratayya da zamantakewa bai baki dama kin fahimci yanda yake ba. Sai ya zama da ya zama mai tafiya ne, mai kaza mai kaza. Yanzu kuma da ya dawo shi ne ya zama gashi. Ko kuma a'a, ƙila shi ba mutum ne mai son hira da yawa ba, ke kuma kina son ki ta hira, ki ta hira, ki ta hira. To kin ga ba zai ba da ƙofa wannan ba, tunda shi ba ɗabi'arsa ce yin hirar ba. Ta iya yiwuwa irin mutanen da kawai su kullum suna ɗaki a zaune, ko su kalli talabijin, ko su ji radiyo, ko su yi karatu, ko su duba jarida.
Ko su yi waya su ta chatting. Da haka shine ɗabi'arsa, bai saba da ya zo ya zance da wani ba. To kin ga in haka halin sai ki sai ki ƙyale shi a yanda yake.
Ba za ta iya canza shi ba.
Ba za ta iya canza shi ba ai. Sai dai an kwan biyu. Misali ta ga tsaya ta ga cewar to me ya fi so. In ya fiye kallon talabishin da kaza ce. Na ji an ce akwai abu kaza, a kai ne mai kallon talabishin, wai gaske ne kuwa? Kaga ta fusgo shi. A'a, an ce a jarida an buga an faɗi kaza, ko an ce a kaza an ce kaza. Ku ne maza masu abubuwa kaza da kaza. Me ya gaskiya abun nan ne? Shin wai da gaske ne an ce wai fetur ma ya dawo ₦500?
Eh, inda labari.
Eh, ya ce, wa ya gaya miki? A ni ma ka da shi na ce garin tambaye ka. To daga nan a hankali zai ta buɗe shi. Yana yin zance. Da haka kada ta damu in ta ce za ta takura masa, shi namiji kamar kwamfuta yake, aka takura masa sai ya rufe.
Gaba ɗaya.
Eh.
Sai an yi restarting.
Da kada ta takura masa, eh, sai ya hooking.
Tafa.
Saboda shi baya son nagging, baya son cunku hancini ai maka a'a. Kawai shi yasa kullum muke cewa mace ta karanci mijinta a wannan kwana 7 ɗin don ta iya sarrafa shi. Shi yasa Allah ya bata basira da saurin gane abu fiye da namiji. Don haka kamata yayi ya zama na farko ki yi haƙuri, na biyu ki tsaya ki ga me ya fi karkata gare shi, wannan abin da ya fi karkata da shi za ki yi amfani. Wannan abin da ya fi karkata, in misali ya fi son kaɗaitaka, sai ki bar shi a kaɗaitakarsa kawai, sai dai lokaci ya yi cewa to sai ki shigo, idan aka akwai kana da buƙatar wani abu ne? A bana buƙata, to shi kenan. Sai ki tafi ki ba shi wuri. Na jima can sai ka zo ki ce, na ga kamar lokaci ya yi, ko kana buƙatar ruwa a kawo ko a dafo maka shayi ko kaza. A'a, to shi kenan. To in ta ga amsan ma ya bata a fusace, na ce da ke ni bana buƙatar wani abu, to kada ki sake.
Gaskiya ne.
Kin san kin fahimci wannan ba mai ci ba ce, sai ki bar shi, sai kuma ki ƙyale shi, sai an kwan biyu kuma ki karanto wani abu sai ki zo masa da shi. Haka a hankali a hankali, in kika fahimci kawai sa ne baka dariya sai hamma kawai dunkum haka yake kawai, ba shi a yanda Allah ya ajiye shi kawai.
Shi kenan kuwa.
Eh, ki ƙyale shi kawai. Lokaci zai zo da in tsufa ya same shi ko shekaru ya same shi, zai dawo kuma yana neman abokin zance.